Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mashin. Gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba da lessons ɗin da muka kira Reading Steps, wato matakan koyon karatun Turanci. Yanzu kuma mun shigo lesson 19, wato darasi na 19. Kuma a wannan darasi za mu yi dubi ne akan reading long U. Za mu yi dubi ne akan yadda za a karanta kalmomi da suke ɗauke da wasali ko kuma sautin wasali na U mai tsawo, doguwar U. Kuma kalmomin da suke zuwa, duk kalmar da aka gani da wasalin O, shi long U takan zo ne da O ko kuma UE a matsayin spelling. Kuma kamar yadda muka saba, za mu buɗe wannan lesson ɗin ne da kalmomin homophones da suke ɗauke da sautin wasali iri ɗaya amma spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba, ma'anoninsu ba iri ɗaya ba. Wannan kalmomi da ake ganin su guda biyu da ana kira, ana spelling ɗinsu, ana karanta su ne a matsayin do, do, do. Do ɗin farko do, do. Do ta biyu due, do. To, yanzu za mu fara dubi zuwa kalmomin da suke da wasalin long U amma da spelling ɗin O a rukunin farko kenan. D O do, T O to, W H O who, do, to, who. Su ne misalan kalmomin da suke zuwa da wasalin long U, long U, amma a matsayin wurin spelling tana zuwa da spelling ɗin O ne. Sannan sai kuma rukuni na biyu na kalmomin da suke zuwa da long U amma da spelling ɗin UE. Su ne misalan kalmomin DUE, do, GLUE, glue, BLUE, blue, SUE, sue, CUE, Q, Q, TRUE, true. Su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da UE a matsayin U, wato long U. Do, glue, blue, sue, ku, true. To yanzu kuma kamar yadda muka saba, ga ɗaya daga cikin kalmomin na ɗauka domin in ba da misali domin ku kalli, ku kwaikwayi yadda ya kamata kuma ku haɗa kalmar. Misali, you can do the work. You can do the work. Za ka iya yin aikin. Za ki iya yin aikin. Za ku iya yin aikin. Ga do ɗin nan mun ɗauki ɗaya kenan daga cikin kalmomin mun sanya ta a cikin misali kamar yadda muka saba. To abinda mataki na gaba shine practice the rest, wato mun zo matakin practice the rest. Ku je ku yi wato ainihin practicing, wato ku yi gwada yin amfani da sauran kalmomin a cikin sentence, ku rubuta, ku haɗa sentence da su kenan a kan takarda, ku karanta, ku ɗau murya, ku turo domin mu duba muku mu ga ko kun yi daidai. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will Be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau ku nama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.